Governor elect.
Da sunan Allah mai rahama mai jin
Kai. Engineer Kabir Yusuf. Engineer Kabir Yusuf.
Shikenan.
Engineer Abba Kabir Yusuf. Thank you, sir.
An gama.
Ta tarihi wacce a yau cikin ikon Allah ga shi shugabanni na hukumar zaɓe sun tara mu a wannan hall domin ba mu takardunmu na shaida wanda yake nuna cewa mu ne zaɓaɓɓun wakilan al'ummar jihar Kano, musamman ni da mataimakina wanda a yau aka tabbatar da ni a gwamnan jihar Kano zaɓaɓɓe, shi kuma a matsayinsa na mataimakin gwamna. Sannan 'yan uwanmu, abokan aikinmu wanda da su za mu yi aiki, kuma cikin ikon Allah tare za mu haɗa kai mu fito da Kano daga ƙangin da take. Waɗanda aka zaɓa za su wakilci ƙananan hukumomi a majalisar wannan jihar tamu. Ina so na yi amfani da wannan dama na gode wa al'ummar jihar Kano, musamman matasa, maza da mata da dattijai waɗanda suka tsaya tsayin daka suka nuna mana ƙauna, wacce wannan ƙauna mai tarin yawa ce. Wannan ƙauna ba yau aka fara ta ba, tun 2019 al'ummar jihar Kano suke nuna mana ƙauna. Muna gode musu ƙwarai da gaske, muna kuma yi musu murna. Yau cikin ikon Allah abin da kuke so ya zo hannunku in Allah. Muna tabbatar musu ko kaɗan ba za mu kauce daga abubuwan da muka yi musu alƙawari, musamman harka da muke ta magana, farfaɗo da harkar ilimi da kiwon lafiya da tsaro da muhalli da lafiya da ba da ruwan sha da dukkan fannoni da muke musu alƙawari, har da cire iyali daga cikin harkar gwamnati in Allah ya yarda. Kullum muna faɗa za mu yi gwamnati mai tsafta. Matan Abba Gida Gida ba za su shiga harkar da ba ta shafe su ba, domin ba za su rantse da Alkur'ani ba. Haka 'ya'yan Abba Gida Gida ko 'ya'yan gwamna, mataimakin gwamna, ba za mu sa su a cikin harkar gwamnati ba ko 'yan gwamnati. Abin da yake gabanmu shine mu fito da al'umma daga ƙangin da aka sa su na talauci, ƙangi na rashin tarbiyya, ƙangi na taɓarɓarewar harkar gwamnati, ma'aikatan gwamnati, 'yan fansho ne da sauran matasan. Mu tabbatar da cewa wannan karan in Allah ya yarda jami'an tsaro za ku sha mamaki, domin za mu ba ku haɗin kan da ya kamata mu ba ku, mu tabbatar da cewa lungu da saƙo kun shiga kun yi aikinku yadda ya kamata. Waɗannan yara da suke shaye-shaye da waɗanda suke sace-sace da 'yan ƙwacewa mutane wayoyi a kan hanya, za mu kwashe su, za mu gyara su, za mu kuma Fito da su, mu tallafa musu, mu ba su sana'o'i, mu ba su jari, domin in Allah da su ma su san mutane ne, kuma harkar tsaro ta inganta wannan jiha. Ina so in godewa su kansu 'yan INEC waɗanda suka tsaya babu dare ba rana suka tabbatar an yi zaɓe wanda ya fi kowane zaɓe inganci a jihar Kano. Muna wa duk wanda yake da hannu a wannan abu fatan alheri. Jami'an tsaro mafi yawansu sun ba da gudunmawa: sojoji, police, SS, civil defense, immigration, kowa ya ba da gudunmawar da ya kamata ya bayar. Muna gode musu. Amma yana so na ɗan tsokacin cewa shi jami'in tsaro uban kowa ne, kuma an sa masa kaki ne domin ya tsaya ya tabbatar ya kare rayuka da dukiyoyin 'yan Najeriya a duk inda suke. Ina ba da shawara jami'an tsaro su tsaya a inda suke, su yi aiki na kare martaba ta ofisinsu da kare martabar al'umma, ba ma na jihar Kano ba, na Najeriya baki ɗaya. Tsoma baki a cikin harkar siyasa ba zai mana kyau ba. Saboda haka mu abin da muke so, za mu yi ƙoƙari mu hana irin wannan abin da ya faru a 2023 na yadda wasu jami'ai 'yan tsirarai ne wanda suka taimake mu sun fi yawa, amma kowa ya sani akwai jami'an tsaron da suka shiga suka yi dumu-dumu. Kowa ya sani ba mu san jami'an tsaro al'ummar jihar Kano su dinga gudun su kamar wasu waɗanda suke su ne, ban so in ce 'yan ta'adda ba, 'yan ta'adda ba ne, amma ba ma son su shiga cikin harka irin wacce take ba ta yi mutunci ba. Tunda Allah ya ba mu yau mu ne mun yafe kowa, kuma mu ma a yafe mana. Amma dai shawara yau gashi da abban da mataimakinsa da 'yan majalisar dukka, ko kana NNPP ko kana APC ko kana wane ne, kai Allah ya zaba kuma kai Allah yake so kai leading wannan constituency naka. Yau gashi muna ciki. To ina kuma in gwamna ya zo ya nuna kuma wani ka musguna mun, ka ci mutunci na, ba zan yi aiki da kai ba. Wani abu ba zai daidai ba. Gwamna shi ma uba ne na kowa, so yake yi a zauna lafiya a jiharsa, so yake jiharsa ta bunƙasa, so yake tattalin arziki ya ɗaga. Mu dawo mu ne wannan kujera tamu ta biyu a faɗin Najeriya, ita muke fata mu dawo da ita. Ina roƙon jami'an tsaro da girmamawa da biyayya a kan cewa ku zo mu haɗa kai mu yi wa al'umma jihar Kano aiki. CP an faro rumi-rumi da shi, mutum ne mai ƙwazo, mutum ne mai son ci gaba. Ba mu san dalili ba, ya ka ci an ɗauke shi mai da shi Jos. Saboda haka duk abin da ya faru a Kano, wannan CP bai san da shi ba. Jos ya je ya ba da gudunmawarsa, wacce mun so a ce Kano ya ba wa wannan gudunmawa. Amma muna fata za mu haɗa kai, za mu ci gaba da yin aiki na alkhairi. Haka ina so ne amfani da wannan dama mu gaya wa shi mataimakin darakta janar na masu tsaro na riga irin tamu, farin kaya, muna gode muku, musamman wasu daga cikinku da suka ba mu gudunmawa. Kuma muna fata za a gode wa darakta janar saboda ya yi iya ƙoƙarinsa na tabbatar da cewa Ya turo mutane nan, amma muna kira da Allah da Annabi a janye siyasa a zuwa yi mutane aiki. Ina so ne amfani da wannan dama na godewa dukkan malamanmu da sarakunanmu da 'yan kasuwarmu da masu ƙananan wato sana'o'i wanda suka ba da gudunmawa aka samu wannan kujera. Kuma muna tabbatar musu Allah ya yarda za a samu sabuwar Kano wacce za a samu haɗin kai a yi wa al'umma aiki yadda ya kamata. Ba zan tsaya a nan ba sai na gode wa mai girma jagora, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Mutane da yawa ba su san wannan nan talikin ba, ba kuma su san irin zuciyarsa na zafi da yake da shi a kan sai ya taimaka wa al'ummar Najeriya. Na fi kowa kusanci da shi a siyasa tunda kamar ya faɗa, na faɗa, na yi masa PA, na yi PA, na yi SA, na yi waye, na yi waye, har Allah ya kai na zama kwamishinan ayyuka, gidaje da sufuri. Muka yi aiki wanda alhamdulillah al'umma suka gani suke ba. Muna gode masa saboda namijin basir ya dinga yi na ƙoƙarin haɗa kan al'ummar jihar Kano, na ƙoƙarin haɗa kan 'yan jam'iyyar NNPP, na ma ƙoƙarin janyo waɗanda ba 'yan jam'iyyar NNPP ba domin a haɗa kai a yi aiki. Mun gode mishi ƙwarai da gaske, kuma muna tabbatar masa za mu yi amfani da kwakwalwarsa in Allah ya yarda, domin irin experience da yake da shi a harkar gwamnati, a harkar siyasa, ba na jin akwai wanda zai ce zai guji wannan mutumin in dai yana son ci gaban jihar Kano da Najeriya. Muna yi masa fatan alkhairi a duk abin da ya sa a gaba, Allah ya fito masa da abin da yake na alkhairi. Mu muna kiran dukkan 'yan takarkarmu su zo mu haɗa kai, musamman shi wannan ɗan takara na jam'iyyar APC. Gawuna, mun ji shi yana faɗa wa al'umma in bai samu ba zai yi haƙuri, domin ya sani Allah ke ba da mulki ga wanda ya so a lokacin da ya so, kuma ba don wannan mutum shine ya fi kowa ba dabarar ce. To tun da ya faɗi haka, al'ummar jihar Kano, ina ta karanta a social media, ya riƙe wannan mutuncin, ya fito ya sanar da al'umma ya karɓi wannan zaɓi na al'ummar jihar Kano, kuma ya taho a haɗa kai da shi a tallafa wa al'umma a fito da ita daga ƙangin da ta shiga. Na gode, salamu alaikum.